Idan ma sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji fa komi ya rikice a gidan Zabira. An tafi da Amatu, su kuma suka sun tafi gidan kawu, domin ya ce baya son su ƙara kwana a gidan don kar a zo a tafi da su. Yan za mu ci gaba. Salmanu, lafiya kuwa? Numfashi dakta ya sauke yana lumshe ido saboda azabar da yake ji, ya kalli kawu cikin taushin murya ya ce, "Kawu, zan yi maka bayanin abin da ke faruwa, amma dan Allah yanzu ina son ku biyo ni mu je wani guri ne mu yi magana." Kallon juna kawu da Iyami suka yi, suka sake maido da kallon su kansa. Cikin rawar murya Iyami ta ce, "Akwai abin da ya samu Amatu ne? Me ya faru ne? Ka fara faɗa mana, mu musulmai ne, za mu ɗauki kaddara ko ma menene." Ajiyar zuciya Salman ya sauke cikin sake bawa kansa nutsuwa ya ce, "Ba abin da kike tunani bane ba Iyami, amma dai yanzu muna buƙatar barin kuɗin nan ɗin ne tukunna." Kallon Dr. Khalil kawu yayi da kyau kafin ya miƙe yana cewa, "Iyami, sanyo hijabin ki muje, na yarda da Khalil fiye da kowa a rayuwata, don haka kuma menene yana da muhimmanci barin nan ɗin tunda suka faɗa." Jiki ya mace Iyami ta miƙe, ta wanke ɗaya ƙafar nata wanda ta fara saka lalle, ta shiga ɗaki ta sanyo hijabi. Hannuwanta na rawa saboda haka nan take jin tashin hankali tun kafin su ji koma menene yake faruwa. Babu wanda suka faɗawa, suka rufe ɗakunan su suka fice. A mota Dr. Khalil ne ya kira babban yaronsa na asibiti Ibrahim, ya sanar da shi yana buƙatar gidansa da ya gama bai tare ba na kwana 2. Cikin sauri ya ce masa, "An gama likita." Anguwar can take nesa, kusan hanyar ma wajen gari ne. Duk da akwai mutane da ɗan yawa a unguwar, amma kasancewar dukkaninsu sun saba da unguwoyin cikin gari, sai suka ji unguwar ma wani iri. Gida ne ƙarami mai ɗaki biyu sai bayi da kuma kicin a ƙaramin tsakar gida, sai ɗaki ɗaya a hanyar shigowa. Zaune suke akan ƙatuwar tabarma da Ibrahim ɗin ya kawo suka shimfiɗa. Kowannen su shiru, sun kasa kwakwaran motsi. A lokacin Dr. Khalil ne ya gama musu bayanin dukkanin abin da ya faru. Wasu irin hawayen bakin ciki Iyami ke yi tana sauke kanta saboda tsananin kunyar su Khalil ɗin. A hankali ta ce, "Ban taɓa tunanin son kuɗi da rashin hankalin Amatu ya kai har haka ba. Yanzu wace irin masifa ce wannan ta ɗauko wadda ba mu san ta yaya za mu fuskance ta ba?" Shiru kawu ya yi saboda nisa da ya yi a tunani, yana ɗora dukkanin laifin a kansa saboda shi ne ya fara ɗaukar rayuwa da kuma rashin mahimmanci har su Amatun ma suka ɗauka. Shi yasa ta yi irin wannan al'amarin mai girman gaske wanda ba mutuncin Zabira kawai ba, shi kansa idan zancen ya fita da wani ido zai kalli mutane ne? Eh, duk rashin kunyarsa kuwa. Ganin ya kasa magana ya sa Salman ya shiga basa magana da rage masa nauyi a zuciya, amma san fa ko kaɗan yau baya jin komai bayan kunci. Da za su tafi dole sai su tafi da shi gurin neman ofishin da aka kai Amatu ɗin. Yawon ofishin 'yan sanda da kuma civil defense suka fara. Tun abin na aiki har fa suka sake shiga tashin hankali saboda duk inda suka je ba a nan aka kawo ta ba. Tuni suka fahimci al'amarin babu sauƙi a cikinsa fa, babu wanda bai shiga cikin mummunan tashin hankali ba a cikinsu, musamman ma kawu da yake ganin kamar fa kashe ta za a yi. Wasa-wasa har dare babu labarin komai. Daga nan suka nufi wata local government ɗin da ke kusa, can ma ba a kai ta ba. Dawowa suka yi suka ajiye kawun a nan gidan Ibrahim gurin Iyami, suka nufi Zabira ɗin cikin sabon tashin hankali. Ko da suka isa, kai tsaye gurin Andi suka nufa, inda suka tarar da Modibo a can ɗin. A nan suka zube ƙasa, Khalil ɗin na roƙo da kuma ban haƙuri a barsa a bisa kuma laifinsa, amma sam babu wani sauƙi saboda a take Andi ya bada umarnin ya rufe maganar, ya ma rufe maganar case ɗinta daga ranar nan, daga rana irin ta yau kada wanda ya kuma tayar da zancen. Kasa komawa ciki Khalil yayi, ya fice daga Zabira ɗin, ya je ya siyo abinci da kuma kayan buƙata, ya nufi gurin su kawu. Zaune suke yi tsakar gidan, zaune sun yi shiru, babu mai magana a cikinsu, kowannensu da tunanin da yake yi. Ya shigo da sallama, suka ɗago suka kalle sa cikin sanyi da kuma mutuwar jiki. Ƙarasowa ya zauna a gefen kawu tare da ajiye musu abinci, yana ƙaƙalo ƙwarin gwiwa, ya ɗan basu magana kafin ya miƙe ya fita. Ya dawo motarsa ya zauna tare da rintsa idanu, sai kawai hawaye suka gangaro masa, yana dafa kansa ya ce, "Allahumma ajirni fil musibati." Zaune ya kwana a cikin mota a ƙofar gidan kamar yadda su ma ciki su kawu ba su rintsa ba. Iya mai kwana ta yi ba sallah. Gari na wayewa ciki ya shigo, a nan ya yi sallah a ɗakin farko, ya fito ya je ya siyo musu abinci ya kawo. Haka suka takura sa, shi ma ya ɗan ci kaɗan ya fice zuwa Zabira.
Duk yanda ya so ganin Anti ma fa abin ya gagara, saboda hanyar sashen sama a rufe yake, ga Modibo ma ya ƙi ganin sa, sai al'amarin ya ƙara ɗaukar zafi. Yana fitowa daga Zabira ɗin, Salman ya kira sa, yake sanar da shi an shigar da ƙarar magana, saboda gashi nan 'yan jaridu har sun fa buga zancen ya bazu a ko'ina. Al'amarin ya yi muni saboda dukkanin inda Amatu ta yi aiki an binciko, kowa ya ba da shaidar ƙwararriyar ɓarauniya ce. Don haka yana ga su yi ƙoƙarin sanin inda take ɗin, a yi belin ta fa kafin case ɗin ya shiga court. Akwai matsala saboda ita ma Ummi ne za su kwana a ciki, musamman ma idan sunan MD Zabira ya fito a maganar Anti da Modibo fa ba za su ɗauka da sauƙi ba. Cikin tsananin tashin hankalin da ya fi na farko, Dr. Khalil ya sake bazama yawon neman inda aka rufe ta. A ɓangare ɗaya kuwa, kawu sun matsa fa sai da ya maido su gida, sai dai tunda suka dawo ake nuna su da abin da Amatin ta yi, inda ake ta cewa ashe shi yasa Khalil Zabira ya tsaya musu, yake ta kashe musu kuɗi, tarewa ta yi a gidansu yana mu'amala da ita. Duk masifa da faɗan kawu fa ya koma, ko zaman waje ma ya daina yi saboda maganganun har da ƙari da kuma cin zarafi. Sawa ake yi wa'inda suke cikin gida, sa'a aka yi wa'inda suke cikin gida ɗaya ne kawai suke ganin mutuncinsu, har lokacin suna kuma taya su baƙin cikin wannan al'amarin. Kwanaki kusan 6 kenan yana bulayi ya kasa samunta. Duk iya yadda al'amarin yake ya girmama, ko abinci baya iya ci fa sai ruwa idan ummin sama ta takura masa yake sha. Ya rame cikin 'yan kwanaki 6n nan, ya koma kamar ba shi ba, ya daina zuwa asibiti ga baki ɗaya, sai sakin kuɗi yake yi ko ina ana bincika masa kowace station da kuma office ɗin civil defense, amma fa abun har yanzu shiru, ba a ƙara samun wani haske ba. Zaune yake a gaban kujerar da ke kallon Inspector Garba a cikin office ɗinsa, yana kallon sa da idanuwansa da suka shige saboda damuwa. A hankali ya ce, "Zan baka 500,000 kamar yadda ka buƙata, cikin awa 5 zaka bincika min dukkanin ofisoshi na cikin gari da kuma ƙauyuka." Murmushi Inspector Garba yayi tare da kallon Dr. Khalil ɗin ya ce, "Mutum mai mutunci da girma kamar haka, wace irin kaddara ce za ta kai ka batar da kuɗaɗe masu yawa irin haka akan Amatu? Da kowa ya san ba da ban kuɗinka ba, wallahi ko kallo ba za ka ishe ta ba, saboda ina faɗa maka yarinyar nan terror ce fa, ta san sirrin iya sata." Miƙewa yayi yana katse ta da cewa, "Mun gama magana fa, ina jiran ka nan da awa 5 ɗin." Ficewa ya ransa a ɓace bar station ɗin, yana sake jin kamar zuciyarsa za ta fashe. Babu mai buɗan baki ya faɗi abin alkhairi akan Amatu duk fa station ɗin da ya je. Zaune yake a gaban kawu yana shan fura da Iyami ta matsa masa sai ya sha. Kiran Inspector Garba ya shigo wayansa, cikin sauri ya ɗaga yana aje ludayin hannunsa. Su kawu ma ɗin duka shi suka tsira wa ido suna jiran jin abin da za a faɗa masa. A hankali ya lamshe ido tare da sakin ɓoyayyen numfashi jin abin da Garban ya faɗa masa. Ya katse wayar tare da kallon kawu da ya yi zuru-zuru a cikin farin ciki da ya kasa ɓoyuwa ya ce, "Tana Central ta hanyar Zagen." Ajiyar zuciya kawu ya yi saki tare da ɗan rufe idanu ba tare da ya ce komai ba. Hakan ma Iyami numfashi ta sauke saboda har ta yanke hukunci yau dai za ta faɗa wa Usi ya san halin da ake ciki. Miƙewa Dr. Khalil ya yi yana zuba takalminsa yana cewa, "Kawu, mu je, insha Allah yau Amatu a gida za ta kwana." Zabura kawun ya yi, dama jira yake a ce ya tashi ɗin. A mota Dr. Khalil kasa nutsuwa yayi, wani irin yanayi yake ji na tsananin kewar Amatu. Ina ma a ce Amatu mallakinsa ce, da tabbas a yau rungume ta zai yi a jikinsa. Sai ya ji dukkanin kewar ta fa ta ƙara kama shi, amma ko yanzu wannan al'amarin da ya faru bai bar sa da zaɓin komai ba face na aurenta a cikin ƙanƙanin lokaci saboda samun bata kariya daga kowane irin barazana. Doguwar tafiya suka yi mai ɗan tsayi ta kai su Central ɗin, inda da ƙyar fa aka bar su ma suka shiga saboda tsaro. Yana yin parking suka fito, kawu na ƙarewa gurin kallo cikin tsananin tashin hankali. A ce a nan Amatu take zaune a kan ƙanƙanin laifi irin wannan, wanda ko zagi da barna suna da gorin da mutane suke mata aka bar su da shi, ai sun hukuntu, amma har sai an kawo ta nan gurin. Amma a ce an kawo ta irin gurin nan da sai masu ma laifin babban kisan gilla ake kawowa saboda kawai ta yi abin da ba laifinta ba ne ba. Wani irin hukunci ne da ɓacin rai ne ya ƙara cika zuciyarsa, yana jin ba a taɓa yi musu rashin adalci ba tun takaicinsu ma irin wannan. Yarinya ƙarama mace budurwa za a kawo irin wannan gurin, yanda yake jin tsananin ɓacin rai fa, wallahi da ba Mahaifiyar Khalil ce ta sa ta a wannan halin ba, wallahi da sai ya yi shari'a da duk wanda yake cikin zuri'arsa.